Kamar dai yadda kowa ya sani a faɗin duniya, ƙungiyoyi na taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwar al'umma, musamman ga matasa. Wannan ya ba wa ƙungiyoyi damar shiga a dama da su a masarautar Haɗeja da ke jihar Jigawa. Irin waɗannan ƙungiyoyi na sa-kai ba a bar su a baya ba. Ɗaya daga cikin shugabannin irin waɗannan ƙungiyoyi, Alhaji Umar Muhammad Jibrin Nkande, wanda aka fi sani da Babuga, ya kafa wannan ƙungiya kuma yana ci gaba da jagorantar ta har tsawon shekaru 5. Cikin hirar da muka yi, ya ce:
To alhamdulillah, wannan ƙungiya da ake kira Haɗeja Youth Volunteers Association ta matasa ce, kuma an ƙirƙire ta don a wayar da kan matasa akan abubuwan da suka shafi al'amuran rayuwa gaba ɗaya, musamman abin da ya shafi harkar ilimi, abin da ya shafi harkar zamantakewa ta rayuwa, abin da ya shafi kaucewa miyagun ƙwayoyi, sannan kuma abubuwan da suka shafi haɗin kai na al'umma baki.
Tun dai bayan kafuwar wannan ƙungiya kimanin shekaru 5 da ta gabata a masarautar Haɗeja, wannan ƙungiya na ci gaba da ba da gudunmawa wajen tallafawa rayuwar matasa, musamman wajen wayar da kansu don rage matsalar shaye-shaye da ilmantar da su akan rayuwa ta yau da kullum.
To alhamdulillah, wannan ƙungiya tamu a gaskiya muna ba da muhimmiyar gudunmawa ga al'umma, saboda irin abubuwan da muka yi na wayar da kan matasa wanda suke za su tabbatar sun fahimci meye zaman su ma, me suke yi, sannan su fahimci menene abubuwan da ya kamata su yi a rayuwa, sun yi karatu na boko ko ba su yi ba. Akwai al'amura da yawa da muke koya musu. Muna koya musu sana'o'i daban-daban wanda za su dogara da kansu. Muna koya musu hanyoyi na dabaru wanda suke za su kauce wa al'amura na rayuwa. Muna koya musu yadda za su yi abubuwan da suka shafi sana'o'i, kamar misali su ayyukan noma da dogaro da kan gaba ɗaya. Sannan muna wayar musu da kai akan yadda ilimi yake da muhimmanci a rayuwa. Sannan muna koya musu al'amura, sana'o'i na hannu wanda suka shafi ɓangaren mata, abin da ya shafi irin yin sabulu da sauransu. Sannan muna koya musu irin kiwo na cikin gida. Sannan muna koya musu abubuwa da suke ‘yan ƙanana wanda za su yi su dogara da kansu. Sannan muna ba su gudunmawa da ta shafi abin da za su koya, kamar yin su waɗannan al'amura, abubuwa da suka shafi fulawa da ake kira snacks, kamar su meat pie, su cin-cin da sauransu, wanda muna koya musu ne kyauta, ba ma karɓan ko kwabo a wurinsu. Muna koya musu su tafi don su koya wa wasu ma bayan su sun yi sun amfana. Wannan kaɗan daga cikin al'amuran da muke yi. Kuma muna rage wa gwamnati matuƙa akan yadda matasa za su samu dogaro da kai. Muna rage wa gwamnati matuƙa, kuma muna koyaushe muna kira ga gwamnati. Ƙungiyoyi irin namu, mu ba ma samun tallafi daga gurin gwamnati ko na kwabo ɗaya. Muna yin shi ne da kanmu, muna yin shi iya ƙarfinmu, kuma ba ma yin ƙasa a gwiwa. Kullum a cikin aiki muke, kullum a cikin aiki muke. Kamar yadda zan baka misali yanzu, in na buɗe ma nan zan ɗauko ma certificate da yawa wanda muka ba wa yara. Ko da a cikin azumin nan mun karantar da yara da dama, kusan sama da 200 a cikin sati 3 na azumin wannan. Mata kurum wanda za su dogara da kansu, su menene kuma abin da in sun je gidan miji za su yi. Wanda suke aure a cikinsu, mun koya musu tarbiyya yadda za su yi mu'amala da mazajensu. Wannan mun koya musu kuma mun musu abin da ya kamata. Sannan su matan mun kira wasu, abin da zan gaya ma, abin da yake kamar baƙo a cikin al'umma. Mun ware wasu mata masu sha'awar ɗaukar hoto irin yadda kuke ɗin nan. Hoto haka mata wanda yake in ana biki, tunda a rayuwa ba za ka iya hana biki ba. Abubuwan da ake na biki ba za ka hana ba. Abubuwan da suka saɓa wa al'ada da addini daban ne. Amma mukan koya musu, maimakon maza sukan shiga cikinsu su je ana ɗaukar hoto, to ga mata 'yan uwansu. Mun koya musu wannan kyauta, wasu mun ba su kayayyakin aiki, wasu kuma mun bar su haka mun koya musu saboda mun yi amfani da abin da yake hannunmu. Har yanzu dai matan mun koya musu sana'a ta yadda za su ringa gyara waya. Maimakon a gidaje haka ana ta kaiwa waje, su su je gida, a gidajensu mata 'yan uwansu za su ringa kawo musu waya ana gyarawa.
Da al'amura da dama irin waɗannan wanda muke koya wa matasa maza da mata don su dogara da kansu, ba sai sun jira aiki na gwamnati ba, tunda kowa ya sani gwamnati ba za ta iya ɗaukar mutane da yawa. Mutum nawa ne suke gwamnati za ta iya ɗauka? Ba su da yawa. Kuma al'amura na yanzu kowa ya san yadda ya zama. To shi ya sa muka duƙufa akan wannan don mu tabbatar mun yi ƙoƙari matasa sun samu ilimi, sun samu hanyoyin da za su dogara da kansu don su tsira da mu da su.
Alhaji Umar Babuga ya ce babbar matsalar da take fuskantar ƙungiyoyi masu zaman kansu irin waɗannan shine rashin tallafi daga gwamnati, domin ko ba komai gwamnati uwar kowa ce.
Kamar yadda muka ba bayani daga farko, mu a matsayinmu na wannan ƙungiya ɗin, ni nake ɗaukar nauyin komai. Tun da na fara ta shekara 5 da suka wuce, ba gwamnati ta ƙaramar hukuma ko ta jiha ko ta tarayya da ta taɓa cewa ga buhun shinkafa guda biyu ko ga ₦10,000 a tallafa mutanen da kuke taimakawa. Na yin shi ne da kaina. Kuma duk inda ka zaga a nan ka ce an san Haɗeja Youth Volunteer, ƙungiyar matasa ta masarautar Haɗeja wanda take, an san ta. In ka ce Haiba, duk inda ka shiga loko da saƙo an san ta. Amma kuma mukan yi shi ne don abin da yake hannunmu. Ba mu tsaya kamar yadda muke sa su matasan su dogara kansu, kuma ba mu tsaya mun ce mun dogara sai an mana kaza ba. Amma duk lokacin da aka kawo, falillahi hamdu, sai mu kira mu ƙara yi.
To Ciyaman, ban sani ba ko akwai adadin matasan da suka amfana zuwa yau kimanin shekaru 5 da kafa wannan ƙungiya a wannan masarauta ta Haɗeja. Ko za ka ƙara mana haske dangane da wannan adadin da ake tunanin matasa sun amfana kawo yau ɗin nan zuwa wannan lokaci da muke magana?
Ai da horo, sana'o'i da muka koya wa matasa sun kai kala daban-daban, sun kai kamar guda 40 zuwa da biyar, kala daban-daban daban-daban, wanda da yawa daga cikinsu mun ba su certificate. Sannan in ka ɗauko ɓangaren ma gwamnati da suke ba wa yara N-Power da ake a nan, muna ɗaukar 'yan N-Power kusan duk shekara. Ina da record nasu a nan, zan iya ba. Kusan duk shekara mukan yi yara da suka kai kamar misali 50, 60 zuwa 70. Akwai shekarar da muka yi wa yara sun kai 100. N-Power ma kai wanda muke taimaka gwamnati, kuma muna yin su ne free, ba wanda muka taɓa karɓan kwabonsa. Kuma duk ran da suka zo za su tafi, mukan ba su abincin da za su, sannan mu ba su kuɗin mota. Duka wannan mu muke yi. Ba mu taɓa samun tallafi daga, kamar yadda muka bayani, daga gwamnati ba kowace iriya ta ₦1 ba mu taɓa ba. Kuma ba mu taɓa kukan cewa ba su ba mu ba, kuma ba mu taɓa kukan cewa a'a muna, amma ko yanzu gwamnati ta ce ga shi, shikenan, falillahi alhamdu. Mun san hanyoyin da muke bi da mu taimaka.
Ciyaman, a matsayinka na ɗan kasuwa wanda kuma yake da kishin al'umma, wanda kuma ma iya cewa kamar wannan kishi an gaje shi ne tun iyaye da kakanni a wannan masarauta ta Haɗeja. Ko za ka ƙara mana haske dangane da yanda ka samu kanka wajen ƙoƙarin kafa masana'antu domin tallafawa matasa don su dogara da kawunansu a kowane lokaci, idan ka ga yanda rayuwar matasa take musamman a wannan masarauta ta Haɗeja, ya kuma kake ji a ranka idan ka kasance ka ga sun amfana ko kuma suna ƙoƙarin dogaro da kawunansu?
Wato ba daga farko, ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa na kafa wannan, na zauna a wajen garin nan, ban yi makaranta a nan ba ta boko, ban yi wasu al'amura na rayuwa a nan ba, duk a waje na yi. So ganin yadda ake shigowa kuma sau da yawa wani lokaci sai mun siyo abu mun shigo da nan tun daga baya. To sai ya bani sha'awar cewa to me yasa maimakon mutane sai an je nan a sayi kaza, sai an je nan a sayi kaza, ana neman yadda za a sayi meat pie a rasa, ana neman kaza, ya kamata muma mu kawo gudunmawa don al'umma su amfana. To dalilin da ya sa babba kenan na ce to bari, ba aiki ban saba da ita ba, amma saboda kawai ina son mutane su amfana da shi sai na ɗauko ta na ce. Kuma wannan ɗaya daga cikin abubuwan da nake ne, ko yanzu na ga wani abun da mutane za su amfana, ko ba layina ba ne, zan ɗauko shi don mutanen nan su amfana.
Kuma a raya gari.
Kuma a raya gari da raya al'umma.
To wani abu da kake yi, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Sosai, saboda ai ina yin shi don Allah ne. Idan ina yin shi ne don a bani wani abu, ai da ban yi ba, tunda ba wanda yake bani, kuma ban fasa ba, kuma ina ci gaba.
Kuma ko yau ɗin nan in na ga wasu abubuwa zan daɗa faɗaɗawa na yi. Ka ga kuwa ai don Allah nake. Don saboda inda ina yi ne don a bani, ai ba zan yi ba. Yanzu misali, in ina yi ne don a bani, ina yin sana'ar yin su snacks, meat pie da sauransu. Yaya zan zo na koya wa mutane kuma ce su je su yi a gari? Kaga ai da ba zan yi ba. Ai na so zan ce ai ni kaɗai a dinga zuwa a saya, amma zan koya kuma kyauta. Zan koya na ce kuma ku je ku koya wasu. Kuma mukan sa lokaci lokaci, aƙalla a shekara ina yi sau huɗu a shekara. Aƙalla kowane set ana yin kamar su 15 zuwa 20, 15 zuwa 20. Idan na gaya ma ɓangarori daban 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 da muka yi, sana'o'in da muka yi, ina gaya ma a kusan duk shekara muna koya kamar sama da mutum 2,000, 3,000, abubuwa daban daban.
Ciyaman, bari mu yi amfani da damar domin jin saƙonka ga mai martaba sarki, mai girma gwamna da al'ummar musulmi dangane da kammala bukukuwan sallah ƙarama a wannan masarauta ta Haɗeja da kuma ƙasa ma baki ɗaya har da duniyar musulmi.
Matsayina nawa na kaina, ina miƙa godiya ta ga ƙara godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka yi wannan azumin a cikin ƙoshin lafiya, kuma muka ga ƙarshensa lafiya, aka yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Na biyu kuma ina miƙa saƙon barka da sallah ga shi mai martaba sarki da ya yi hawa na sallah, aka yi bukukuwan sallah aka gama lafiya. Na biyu, na uku kuma ina miƙa godiya ta ta barka da sallah ga shi mai girma gwamna da duk wasu wanda suke al'umma na musulmi na nan yankin masarautar Haɗeja da na Jigawa da duniya baki ɗaya, ina musu barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya sa abubuwan da muka amfana da shi a cikin azumi, Allah ya sa ya tabbatar da shi, Allah kuma ya sa albarka a cikin shi, Allah ya sa mun amfana kuma zai ci gaba da amfanar da mu har mu ga ta gaba in Allah ya kai mu. Yi wa kowa fatan alheri, Allah ya maimaita mana.
To ranka da abu na ƙarshe, za mu yi amfani da damar wajen wancan nasarori da aka samu tsawon shekaru 5 ana tafiyar da waccan ƙungiya. Mun tabbata irin nasarorin da aka samu ba sa rasa ƙalubale. Ba mu sani ba ko akwai ƙalubale da wannan tafiya ta wannan ƙungiya ta fuskanta wanda kuma wataƙila ba za ka iya mantawa.
Babban ƙalubale guda ɗaya ne na rashin ƙarfafa mana gwiwa daga ɓangaren gwamnati. Shi ne babban ƙalubale. Don yanzu idan misali gwamnati tana ƙarfafa mana gwiwa, tana ba mu tallafin da za ana ba mutane, ai in muna yin 1,000 za mu iya yin 10,000 a shekara ko fiye da haka. To ka ga shi ne babban ƙalubale wannan. Tunda kana yi ne iya ƙarfinka. Amma kuma akwai abubuwa suna nan birjik. Abin da muke yi, ita gwamnati hakkinta ne. Ba wai sai an ce hakkinta ne ta yi, amma mu muka ɗauka muke yi. To ka ga duk wanda yake rage ma aiki, ai ya kamata ka gode mishi. Kuma aikin hakkin nan wanda ya rataya a kan gwamnati, su shugabanni kowa ya sani hakkin al'umma yana wurinsu. Ilmantar da su, ba su tsaro, duk abin da yake na rayuwa yana kansu. To amma idan har aka ce ga wasu mutane sun fito suna so su kuma su tallafa su ƙarfafa wannan ai.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.